Karamomi da baiwa na mai wudadi.
Ba a ba. Amma hakan
Ya ce min ai a nan ba a yarda abu. Sai na ce to shikenan. Muna zuwa wajen manzon Allah, yana yabo, yana yabo, yana yabo. Abin da ya bani mamaki, ya samu mamaki, nake tunani akan harkoki, sai aka taba ni aka faɗa, sai aka shi kuma ba nan yake kallo ba, yana gaba yana duban manzon Allah. Sai ya ce sai da an baka, na ce an bani. Sai da an baka, na ce an bani. Shi din shi ne, na ce shi din shi ne, ka annahu shi din shi ne. A'a, barin gama, a'a, minti ɗaya. A'a, yi haƙuri, yi haƙuri.
Motsa da kai baka san dalili ba. Kai mun abuwa, wallahi azim motsa da kai. Kaga ai da na yi bakan na yi to yanzu motsa da dole kuma in faɗi mai gidan. Wai waye ya kai waye kamar ka Annabi Muhammadu? Waye san asali yana ka, waye san matuƙar rabonka tun da Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka bayi gaba. Rabana cika arzikinmu har ka kai mu zuwa ga samu saduwa da abin biɗarmu, sai ya dilwara shugabanmu mai murna ba da fariya ba. Rabana da mala'ikunsa sun yabe shi, ashe yabansa wajibi ne kar mu fasa. Mai lazim tar ambatansa ba zai ci wuta a lahira ba. Faifaye wal ambatona gun rasul dare da rana, ya fahimtar hankalina. Ya fi so in je Madina ko da dai sawun mu bai cira ba. Kan a ce haka nan kai shi tun da kai shi ka ɗaukaka shi, ga mu dai kwana da tashi addu'an zuwa gare shi inda ibaran mu ya gaza ba. Yan uwa, kowa basira ta ishe shi ya je ziyara, wanda bai yi ta bayai asara, sai fani da ya zama lalura ta hana ban san abin zuwa ba. Hal abokan haihuwa na, yan uwa tsararraki na sun jima da sanin Madina gurin Imamul Mursalina, kudura bata banni na cira ba, ban hada mu cikin uwa ba sai da san sa a zuci so ba mai alamar santuwa ba, don haka ko yaushe dai ba raina a zuwanta bai ba. Ya Rasulallahi, in ba ambatanka na faifaye ba, ban ci ribar haihuwa ba, mai garan da za ni ɗai ba, ni ba guzuri ba ba ido ba. Madugun maka daga cani na rikewa ta ishe ni ɗai bagun kakan Husaini, in yabo a cikin sukuni a gaba na taba da kyamaki ba. Ya maji roƙon ka zanje, rabana ta ce ni in je ɗai ba ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje da shirya ba da famfara ba. Zan gabatar da gaisuwa ta kun zama fificin halitta Annabi Muhammadu, zan gaya masa 'yan buƙata ke garan da ta tsananta da bai taɓa ƙyala bai kira ba. Mustapha, na zo gare ka, na taho in ci arzikinka, ka ji kuka na gare ka Annabi Muhammadu, mai uban daki kamar ka ba zai kunya a lahira.
Kaɗai ne Allah ya masa wannan baiwar da cika da kamala da kyan ɗabi'a sai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وما هباه من جمال النفس والذات.
Da abin da Allah maɗaukacin sarki ya bashi
من جمال النفس والذات.
Min jamali
نفس والذات.
Daga jamala tare
Wa nafsi wa zati da kuma zatinsa.
والذات
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake da kyakkyawan jamala a bisa zatinsa da kuma ransa.
فهو أجمل مخلوق.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kyawun halitta gabaki ɗaya.
وأكمل على الإطلاق.
Kuma mafi cikar a bisa wawaitawa shine malam ya koya mai ya ce kowa shine alal ilahi a bisa wawaitawa, ba wanda za ka sawo ka ce a'a ai wani ya kai manzon Allah ko ya kusa da shi, a babu shi. Hatta mala'iku na kusa ba su kusa da annabi ba, hatta wani annabi mukarrabi mursali wallahi bai kusa da annabi ba.
ومن كان هذا حاله
Wanda wannan shi ne kasance halinsa,
كيف لا يجب التعدد معه؟
to don Allah don wa ta yaya ba zai zama wajibi ba a yi ladabi tare da wannan manzon Allah, a mu samu ladabi a gare shi, a yi masa kyakkyawan ladabi, wanda wannan shine kyakkyawan ladabin, shine asalin abin da malam ya kafa mu aka yankin cewa ruhul mahabba din kenan. Idan babu kyakkyawan ladabi ga annabi, soyayyar da kake bata kai ba, ba kuma inda za ta.
هذه بعد موجبات الأدب معه صلى الله عليه وسلم.
Wannan shine shashin abin da yake wajibi na ladabi daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallama.
وغيرها كثير.
Amma fa tana da yawa.
ولكن كيف يكون الأدب؟
To dan uwa, sai malam yake tambaya, to yanzu tunda tana da yawa yaya zai kasance ladabi tare cikin annabi sallallahu alaihi wasallama?
وبماذا يكون؟
Kuma ta yaya ladabin zai kasance?
هذا ما ينبغي أن يعلم.
Wannan shine abin da ya kyautu jama'a masoya annabi su san wannan abu. In dai kana cikin masoyin manzon Allah, to ya kyautu waɗannan abubuwan da daban da malam ya kawo ka tsaya ka kwaikwaye su, ka ji yadda ake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi.
نعم.
Domin idan ba wanda suka san hanyar ba, ba wanda fa zai iya yin ladabi. To sai su da suka shiga suka ga yaya hanyar take, yaya kuma gwadaban yake. Domin guri ne mai gwazazzabe da hatsari da ƙayoyi, wanda idan ba wanda ya san kan hanyar ba, ba za ka iya shigewa salimin lafiya ba. To a cikin annabi idan ka samu wani tasgaro, wallahi in ka je lahira Allah ba zai kula da kai ba. To malam saboda soyayyarsa da kuma san mu da yake, sai ya janyo mu yake nuna mana ga yadda fa za ku yi domin a kulle wannan hatsari.
يكون الأدب معه صلى الله عليه وسلم
Dan uwa, ladabi yana kasancewa tare da annabi in za ka yi shi ka koyi ya za a yi, ga yadda za a yi.
بداعة واقتفاء آثاره.
Ka rinka ba'atu bibiyar abin da annabi ya yi, duk abin da annabi ya ce a yi, ka zama kana bin wannan abin ƙaunan wa fi'ila, da kuma bin guraben abubuwan da annabin ya yi.
وترسم خطاه في جميع مسالك الدنيا والدين.
Kuma da gane alamomin inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata taka su ne ya aikata su.
ألا يقدم على حبه وتوقيره وتعظيمه حب مخلوق أو توقيره أو تعظيمه كائنا من كان.
Allah ya kuna, kada ya kasance ta'azimu ko
ألا يقدم على حبه
kada ka gabatar da abu san annabi sallallahu alaihi wasallama
وتوقيره
son wani da jin nauyin annabi, ka gabatar da jin nauyin wani akan jin nauyin annabi. A'a, ka gabatar da annabi. Tuqaddimu ijma'an alayhim bi rasulillah, annabi shi ake gabatarwa
وتعظيمه وتعظيمه
tare da girmama shi
أو توقيره أو تعظيمه
da jin nauyinsa ko kuma da dai girmamawa.
كائنا من كان.
Ka girmama wani kowaye duk yadda ya kasance, ka gabatar da girmama shi a bisa girmama annabi. Sai ka gabatar da annabi sannan ka gabatar da wancan. Har ba zan manta ba a irin wannan nima malam mai shirya ya ce idan ka tafi Allah ya azurta mu da zuwan ziyara annabi, ya ce to kakka ce ko kana da ɗan uwa a can ka ce a na tafi ziyarar annabi tare da wani. A'a, ka gabatar da annabi tukunna, domin annabi shine abin bi, shine abin bi, ba shine wanda za a bi ko shine shi ake bi, ba shi za a yi ba, ba shi zai bi ba. Saboda haka annabi shine abin bi, shine tuqaddimu ijma'a.
الثالث.
Na uku.
موالاة من كان يوالي.
Ka zama kana soyayya da duk wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma tun da masoyin annabi ne, to ka zama kana soyayyarsa. Yanzu yanzu nan malamai suke gaya mana duk wanda ya kasance a kowane irin hali yake da kowace ɗabi'a yake, in dai masoyin annabi ne, ka zama kai ma kana son sa, kana bin kuma irin abubuwan da yake. Saboda ni kowane laifi ya maka, saboda soyayya annabin nan ita ta hada ku, sai ka rabu, sai ka bi wannan abu, ka zama kaya ya ji saboda ni ya sa rigar soyayya annabi, kai ma kana son sa. Saboda haka sai ka rabu da wancan abu abubuwan da.
ومعاداة من كان يعادي.
Da kuma gaba da wanda ya kasance ya sa damuwa ga annabi.
صلى الله عليه وسلم. والرضا بما يرضى به.
Kuma da yadda da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi.
والغضب لما كان يغضب له.
Da fushi ga irin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana fushi da wannan abin, kai ma ka ji kana yi.
الرابع.
Na huɗu.
إجلال اسمه.
Girmama sunan annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama ka zama mai girmama sunan annabi sallallahu alaihi wasallama.
وتوقيره.
Da kuma jin nauyinsa.
عند ذكره.
Yayin da aka ambaci sunan annabi, idan ambaci sunan annabi ka ji girma da nauyi na annabi, wanda yake duk wanda za a faɗa ana faɗa wannan sunan, ka zama har cikin tsarkakin zuciyarka ka rinka ganin cewa wannan sunan uwa annabi ne a gabanka.
عليه الصلاة والسلام.
Saboda yana da wannan sunan, idan Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi.
واستئذانه.
Da kuma wayar da shi.
وتقدير شمائله.
Da kuma girmama ɗabi'o'in annabi. Da darajojin annabi.
وفضائله. الخامس.
Na biyar.
تصديقه في كل ما أخبر به من أمر الدين والدنيا.
Ba da Ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa duk abin da ya ba da labari da shi, abin na duniya ne ko na lahira.
وشأن الغيب في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Wa sha'anil gaibi ko?
إيه، شأن الغيب.
Da labarin da ya bayar na gaibu, abin na gaibun na nan duniya ne ko na lahira ne, annabi ya ba da gaibin za a yi kaza, wannan wajibi ne ka yadda da wannan abu. Yana ɗaya daga cikin ladabi tare da shi, abin na duniya ne ko na lahira. Babu babban gaibu. A babban gaibu ya zo ana bautawa abubuwan da yake gasu a Maka 300 har da wani abu, ana su ake gani, ana tunanin su ne Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ce a bauta ubangijin da shine ƙwaya ɗaya, wanda shi ba a ganin sa, ba a taɓa shi, ba a shafarsa, ba a jin ƙanshinsa. Amma wannan ya zama cewa mafi yawanci sun ba da gaskiya da wannan gaibu ne.
السادس.
Na uku.
إحياء سنته.
Raya sunna annabi sallallahu alaihi wasallama.
وإظهار شريعته.
Da bayyanar da shari'arsa.
وإبلاغ دعوته.
Da ɗaukaka da'awarsa, ka bayyanar da da'awar da ya zo da ita. Shine yanzu nan malamai suke ce mana bayyanar da da'awa ɗin, duk wanda ka san cewa kai ma ka samu cewa hadisi ƙwaya da ballighu anni walau bi ayati, to kaga ka isar da da'awarsa.
وإنفاذ وصاياه.
Da zartar da wasiyoyin da annabi.
السابع.
Na bakwai.
خفض الصوت عند قبره.
Idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da ziyara annabi sallallahu alaihi wasallama, idan an je wajen makwancinsa mai girma, to a sassauta murya.
صلى الله عليه وسلم. الثامن.
Na takwas.
حب الصالحين.
Son masoya, mutane na gari, masoyan annabi, mutane na ƙwarai, ya zama cewa ka zama kai ma kana son su.
وموالاتهم بحبه.
وموالاتهم بحبه.
Da kuma soyayyarsu saboda san da suke masa.
وبعد الفاسقين.
Da kuma buguri.
وبغض الفاسقين.
Da nuna ƙiyayya ga wanda suke fasikai.
ومعاداتهم ببغضه.
Saboda kuma ƙinsu saboda fushin da annabi yake da su.
هذه هي بعض مظاهر.
Wannan su ne shashin abin da suke
مظاهر الأدب معه صلى الله عليه وسلم.
shashin abin da yake na zahiri na ladabin ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
فالمسلم يجتهد دائما في آدائها كاملة.
Musulmi ya yi ƙoƙari a bisa ba da waɗannan ladabban cikakkiya.
والمحافظة عليها تامة.
Kuma ya kiyaye a gare ta zama kiyayewa cikakkiya ita ma.
إذ كماله موقوف عليها. إذ كماله موقوف عليها.
Domin cikarsa ta tsaya ne a nan gurin ba da ladaban.
وسعادته مسنودة بها.
Kuma arzikinsa an rataya ta ne yin ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
ونسأل الله تعالى
Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki
أن يوفقنا للتأدب مع نبينا.
ya datar da mu da ladabi tare da annabin mu sallallahu alaihi wasallam.
وأن يجعلنا من أتباعه وأنصاره.
Ya sanya mu daga mabiyansa da kuma masu taimakonsa.
وشيعته.
Da kuma cikin jama'arsa.
وأن يرزقنا طاعته.
Ya azurta mu da yin biyayya gare shi, ka amsa mana.
فصل الآخر.
Fasali na biyu.
تعظيم الصحابة رضي الله عنهم
Girmama sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su.
لما يحبهم.
Saboda abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake so.
عن أنس رضي الله عنه قال:
An karbo daga Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
كان للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة تسمى الأضباع.
To annabi sallallahu alaihi wasallama, su sahabbansa, irin duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama yana so, saboda haka su ma suna son wannan abin, suna nuna soyayya su ga wannan abin. Hatta da Rasulullah yana da taguwa, saboda san da suke wa taguwar, yadda ba sa so wani abu ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa son abin da ya shafe su ma, wani abu mai muni ya zama ya shafi wannan janibin abu, abin na duniya ne ko na lahira. To wannan taguwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai sahab ana kiranta Arba'u, sai ta kasance ita idan an yi tsere da ita, ba wani abun hawa da yake tsere mata, babu wani abin da za a yi zuba tsere da ita ba ta tsere mata ba. To hukuncin Allah, domin yana son ya gwadawa sahabbai cewa ga yadda hukuncin Allah yake. Rannan sai ga ni mutum ya shigo, mutum balarabe ne na abin nan da taguwarsa.
نعم. قال حميد: أو لا تكاد تسبق.
Umaydu ya ce: A kuma bata kusanta ma a rigata.
فجاء أعرابي على بعود
Sai ga ni balaraban ya zo a bisa wani ɗan figiri na shi.
فسبقها.
Sai aka sahabbai, su sahabbai ne suka ce a yi tsere, ba annabi ne ce a yi tsere ba, a yi tsere da taguwar mai gida. Da aka yi tseren a wannan ranar, saboda ba annabi ne ya ce ba, sai aka samu ya huce ta ita.
فشق ذلك.
Ya huce ta, yawwa, shi wannan nabi ya sai ya huce ta. To wannan abin sai ya sanya wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama damuwa a ransu.
حتى عرفه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai
فقال: حق على الله ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه.
sai ya ce: Domin ya sassautan musu da wannan damuwar, saboda abu ne na duniya. Ya ce ai ba yadda za a yi wani abu na duniya da ya ɗaukaka, haƙƙi ne ga Allah in ya gama ɗaukaka wannan abu sai ya sarayar da shi. To saboda haka dan yanzu an riga ta ayi abu ne na duniya, amma fa ku iya sani annabi ne sallallahu alaihi wasallama kawai idan ya yi da ya miƙe, har yanzu ba a tadda shi ba, kuma ba za a tadda shi ba. Har yanzu wa rafa'ana laka zikraka ɗin nan, har yanzu da ɗaukaka yake har yanzu. Amma duk wani abu na duniya da ka sani, idan ya gama ƙololuwarsa sai ya faɗo ƙasa, domin ne ya Ba shi ne da wannan matsayin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai wannan gurin. Shi ko fawqahu rabbul izzati, ai saman sa kawai ubangijin